Sunana Ambassador Adamu Haruna, kuma ɗan gwagwarmaya, mai bita na al'amuran yau da kullum, ɗan kasuwa, malami mai karantarwa, sannan kuma mai ba da shawara a al'amuran yau da kullum. So kamar yadda muka sani cewa a yau mun samu kanmu cikin wani abu da ake kira unfortunate circumstances.
Yanayi wanda ba a yi tsammani ba.
Ba mu yi tsammani ba. Kuma la'akari da matasa, matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma. Manta ba, za ka ga an ce "We are the leaders of tomorrow, we are the futures of the nation."
Kuma yanzu ta tabbata.
Eh, to ga mu nan dai muna ba da tamu gudunmawa to national development. So bincike ya nuna a matasa suna kusan kashi 70 na population. Matashi ya tashi daga shekara 11 har shekara 59. Kowa na da yadda yake fassara matashi. Za ka ji wasu sun ce a matashi ɗan shekara 20, ɗan shekara 30. A'a, matasa suna suka tara, kuma relative abu ne, duk da ka ɗauke shi haka yake. So gudunmawa da matasa ke bayarwa ba abu ne da za a juya ma baya ba. So da wannan la'akari da yawa, la'akari da gudunmawa da ilmantarwa da matasa suka samu, muka ga cewa ya dace a ɗaiɗaikunmu mu zo mu haɗa kai da kai mu ciyar da wannan ƙasa tamu gaba. Akwai ƙungiya mai suna Hope for the Youth Initiative. Akwai ƙungiyoyi na matasa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, kowace na da rawar da take iya taka wajen cigaban matasa. Akwai ƙungiya da ake ce ma We Together Nigeria. Akwai ƙungiya ta Hope for the Youth Initiative. Akwai ƙungiya ta Youth Oneness for Social Development. Duka ƙungiyoyi ne don ci gaban matasa, don kawo muradu da za su ciyar da wannan ƙasa gaba. Ɗaiɗaikunmu muka ga cewa ya dace mu yi tahiya ta matasa, mu yi tahiya ta masu jini a jika, mu yi tahiya ta tunani, ta ilimi da muka ga cewa ya dace mu kawo ci gaba ga wannan ƙasa tamu.
To, a wannan gabatarwa da ka yi, ko in ce jawabi da ka yi, kusan in ce a game da ita wannan ƙungiya ta Hope for the Youth Initiative, kamar takamaimai menene aikin ita wannan ƙungiya ga su ainihin matasa?
To, kamar da sunanta ne ya zo, hope, duk inda aka ce ma hope, kamar wani abu da ake so na ci gaba. Hope.
Abin da ake fata.
Abin da ake fata. Shin me matashi yake son ya samu a matsayin fata nan da shekara 10 ko nan da shekara 5 ko nan da shekara 2? Me yake so ya cimmawa? Matasa ɗaiɗaiku, yawan aka tambaye ni lokacin da ina sakandare me nake son in zama a rayuwata, zan ce ina son in zama lauya. Amma yau aka wayi gari ban zama lauyan ba, amma dai fata ce, kuma Allah bai cika min wannan buri ba. To sai aka waye gari kowane muna da abin da yake so ya cimmawa a matsayin burin shi. To yanzu iska ya kaɗa, yanayi ya canza, kowa ya san menene matashi ke da muradin ya cimma. Mutane suna kallon cewa a'a, matashi bai da wata rawa da zai iya takawa a fage na siyasa. Muka ce a'a, abin nan ba haka yake ba. Yau ko ɗan shekara 15 kake, kana da rawar da kake iya takawa don ƙasa ta ci gaba. Muna yara Akwai abin da ake kira youth parliament. Muna yara akwai engagement na matasa. Akwai su da kafafen rediyo, kafafen TV da muke ganin matasa 'yan uwanmu suna ba da tasu gudunmawa wajen ciyar da ƙasa gaba. To mu ma lokaci yayi da muna ganin ya kamata mu ba da tamu gudunmawa ta ciyar da wannan ƙasa gaba.
Kamar a takamaimai a wannan ƙungiya ko ƙarƙashin wannan ƙungiya taku, me kuke so ku ga matasa sun yi ko sun fuskanta?
Kamar yadda kake faɗa, yau kusan duk mun ga abin da ke faruwa. Yau an waye gari sai ga matashi in ya tashi da safe ba abin da yake so ya samu wanda ya samu taba ya busa hayaƙi, ya samu ƙwaya, shaye-shaye ya yi yawa.
Wasu matasa.
Rampant abubuwa, wasu indecent behaviors a irin abin takaici. Sai ya ga ƙungi cikin unguwanni matasa sun samu camp camp da inda suke zama, ba abin da ake banda ya za a yi a samu ₦10,000 a je a sayo kwalbar totalin a sha a ji daɗin rayuwa. Yau matashi an waye gari bai iya zuwa, bai san yadda za a yi ya juya ₦10 ta koma ₦20 ba, ya je wannan 20 ɗin ya je ya taimaka ma mahaifin shi. Hasali ma za a ga abubuwa suna ta taɓarɓarewa, kuma yadda muka ɗauke su ba wasu abubuwa ba ne, shi yasa har muka samu cikin wanga yanayi da muke ciki. Sai ga a unguwa, da a unguwa sai ga baban wani yana iya muku hukunci gaba ɗayan ku, amma yanzu mun samu kanmu ɗanka ɗanka ne, ɗan maƙwabcinka ba ɗanka ba ne. Shi yasa muka samu kanmu cikin taɓarɓarewa ta lalacewar matasa. Sai muka ga cewa ya dace mu da muke kallon Allah ya ba mu dama mun samu mun yi karatu na Muhammadiyya da na boko, ya za mu taimaka ma 'yan uwanmu da ba su yi ba ko kuma da suke son yi, mu taimaka musu don su ma mu ceto su, a gudu tare a tsira tare.
Me kuke wannan ƙungiyar taku take yi don ganin waɗannan abubuwan an magance su na rashin tarbiyya tsakanin matasa?
To, kamar da nake gaya ma, hulɗaya ta matasa sai matasa. Aka ce if you cannot beat them, join them. To mu a tamu mahanga wayar da kai. Yau mun samu kanmu cikin wannan yanayi, akwai makarantu na secondary school, akwai makarantu na gaba da secondary school. Mun shirya bita da ake kira seminars haka da symposiums a matasa na tertiary institution, a matasa na secondary school. Za mu je mu isko su inda suke da yawa, mu gabatar da wannan bita. Number one, akwai issue na harkar shaye-shaye. Number two, akwai issue na ma civic registration. Yau matashi sun yarda da cewa a zaɓe da za a zo nan gaba ba hulɗar su bace, su matasa ne, ba su ma fahimci me ya kamata su yi ba. So akwai faɗakarwa da muke son mu yi ma matasa cewa su fahimci cewa mallakar katin ɗan ƙasa wajibi ne ga kowane matashi. Ya Allah za ka yi aiki da shi ko ba za ka yi aiki da shi ba. In matasa suka yarda da wanga tahiya ta cewa su zo su ɗinke, su yarda da cewa a canza musu mindset, a saita ta, su fahimci cewa suna da rawar da za su iya takawa wajen ci gaba wannan ƙasar, za ka ga kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To, kamar idan kuka yi irin wannan ƙoƙarin naku ko kuma yadda kuke irin wannan ƙoƙarin naku, shin akwai wata gudunmawa da kuke samu daga gwamnati ko wasu ɗaiɗaikun jama'a domin ganin cewa al'amari ne ko aiki ne kuke yi na al'umma?
Ba wani gudunmawa da muke samu. Yau in ka fahimci cewa abu matsala ne, to ka ɗauko kashi 50 na magance wannan matsalar. Amma in ka ɗauki abu ba matsala ba ne, haka nan zai zo wani irin shi ya zo ya haihu, a abubuwa su zo su yi yawa. Kamar yadda wani mai da nake karanta wata kasida kwanakin baya aka ce akwai gudunmuwar da matasa ya kamata su bayar a haushin siyasa. Yau mun waye gari ita siyasa is the only medium da kake iya kawo ci gaba. Duk wani abu da kake iya kawo sauyi sai ka shiga siyasa. Amma matasan mu mun yarda da cewa a'a, mu ba lokacin shiga siyasan bai yi ba.
Kamar su matasa suna ganin ba za a ba su su kai ba ne.
Ai shi a canjin mindset din yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu saita ƙwaƙwalen mu matasa. Mu fahimci cewa barin ba za a kai mu mu kai ba ba shi ba ne.
Ka shiga din, in ka shiga ba a bakka ba, ka san yes, ba a bakka ba. Amma wasu ba su shiga ba, amma suna kallon ba za a basu ba. Wa ya ce ba za a basu ba?
Wani abu da su matasa suke kuka da shi, musamman siyasa ta Najeriya, sai da kuɗi, ita su ne ƙashin bayanta, kuma su ba su da kuɗi.
To shi ya sa wannan ƙungiya ta Hope for the Youth ta zo. Tana kallon mutane suna kallon cewa eh, komai sai da kuɗi. Shi yasa muke son mu canza musu mindset. Hulɗa ta siyasa ba sai da kuɗi ba. Yau akwai movement da muke da shi, in Allah ya da nan ba da daɗewa ba za mu yi unveiling ɗin shi a Zamfara State. Movement ne na We Together Nigeria. Movement ne ba sai da kuɗi ba. Ko da siyasa ita sai da kuɗi, akwai level ɗin da za ka yi la'akari, za ka yi amfani da kuɗi ɗan ƙalilan ka cimma abin da kake so ka cimma. In ka lura, matasa, na ce ma mun kai kashi 70 na population. Yau a Zamfara muna mutum miliyan 4 da ɗoriya. Yau in ka cire kashi 70, kusan miliyan 3 kenan fa. In miliyan 2 cikinsu, mu watsar da miliyan 1, in miliyan 2 za su zo su yi zaɓe a matasan nan, muka ce ga wani matashi da muke son su zaɓa, suka yadda da aƙida ta, muka yadda da integrity ne, muka yadda da mutumin ƙwarai ne, muka sa shi gaba, muka ce shi za mu zaɓa, kana ganin matashi ba zai hau ba?
Zai hau, amma mafi yawanci mutane yanzu ba su siyasa ta cancanta, abin da za su samu ranar zaɓe shi suke abin.
Shi yasa nake ce ma wannan ƙungiya ta zo don ta wanke ƙwaƙwalen matasa.
To kamar ta fara ne ko za ta fara?
Mun fara, a mun fara faɗakarwar.
Wa'annan hanyoyi?
Kaga abubuwan da muke ƙoƙarin mu yi eradicating a ranar zaɓe, matasa ba za su yadda da sayan ƙuri'a ba. Ranar zaɓe there is no going to be godfatherism. Kawai wani dattijo ya zo ya ce ga wanda yake so a zaɓa, ya ɗaure mai gindi, ya kashe mai kuɗi da sauransu. So sannan thuggery, wannan satan akwatin zaɓe da banci da ake yi, cikin iyawar Ubangiji za mu sa Allah gaba, kuma za mu shige gaba, kuma za mu kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ke da bayan wasu su ga cewa ai ko sun yi zaɓen ma ba za a ƙirga ba, ko sun so su zaɓa ba su da kuɗin da za su yi.
Ƙuri'a. Abin da suka zaɓa ba shi za a ba su.
To a wannan tahiya tamu akwai dama da muke da ita yau in ne da shauki da tahiya. Baba Buhari lokacin da ya zaɓe 2015, kana da masani yana da kuɗi?
Baya da kuɗi.
Akwai gidauniya da aka yi mashi ta BSO, Buhari Support Organization. Mu muka yi sayan scratch card, muna taimakawa, kuma har ya kai. Dalilin da ya kai saboda me? Saboda muna da tunanin cewa eh, in ya kai zai ciyar da wannan ƙasa gaba. A haka za mu zo mu sake irin wannan. Ko da matasan ba su da kuɗi, ɗaiɗaikunmu da tsantsahin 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 gulbi ya cika. Kai in ka bada ₦5, wannan ya bada 500, wannan ya bada ₦1000, a haka za mu tara kuɗin da ba iya financing wani matashi da muke ganin eh, ya kamata ya zo ya mulki wannan jiha ta ko kuma ya mulki ƙasa gaba ɗaya. To ba abu ne na tunanin cewa a'a ba a iyawa ba ne. In kai da abu bai yiwuwa, to bai yiwuwa. Amma mu muna da tunanin wannan abun da wannan tafiya tamu zai yi kuma zai haifar da ɗa mai ido.
Kamar ita wannan jiha ɗin tamu ta jihar Zamfara, an zo wani lokaci ko wata gaɓar siyasa wadda gwamnati tana yi da matasa sosai. Kamar wace shawara za ka ba ko za ku ba matasa a ƙungiyance su riƙe wannan wato matsayin da suke da shi, ganin cewa su sun zama shugabanni na gaba?
To in tambaye ka wani abu, da gwamnati ta sa matasa cikin gwamnati, cikin matasan wani matashi ne kaga ya hito kuma yana taimakawa matasa? Eh, tambaya ce.
Ba zan iya gane.
Wato yana da kyau ka fahimci wani abu. Akwai wanda adda capacity ne ya yi abu, akwai wanda bai da. Wanda aka jawo aka ce zo mu yi tahiya, bai san hagun shi ba, bai san daman shi ba. Ta yaya za a yi ba da nashi contribution wajen national development ko wajen state development ko wajen building wa ƙasa? Wani bai ma fahimci ina aka mai da gaba ba. Ba wai muna tunanin a'a, matasa wane ne ya iya, wane ne zai iya. Shine abun za mu zauna wa mu mu fahimci eh, wane zai iya, kuma in ya je zai kare muradun matasa. Ka fahimta?
Ba wai kawai a ɗauko kowa, an ɗauko su a mai an ba su, amma what contribution suka yi making? Babu.
Kamar a fahimtar ku a ƙungiyance, a fahimtar ku kamar gwamnati ta yi kwasakar mahaukaciya kenan.
A'a, sun ba da nasu contribution kila wajen ganin cewa gwamnatin ta kai shine aka saka musu. To da aka saka musu, su yadda su matasa ne, su zo su taimaka wa matasa yan uwansu, sai ba su yi ba.
To amma ai akwai hanyoyi, ba dole sai an ba matashi wata kujera ya riƙe ba, akwai hanyoyin da ya kamata a ce an taimaka mashi bisa wahalar da ya yi da gwamnati.
Yau in tambaye ka, yau matasan Zamfara, ƙwallo ma wannan, ka san ƙwallo da ake yi a stadium tana ɗaya daga cikin national development issues ko?
Haka.
Yanzu kai kana ganin akwai local governments ko akwai jiha state of the art inda aka ce ma an inganta harkar wasanni? Babu. To ina za a saka ma matashi? Ka je makarantun. So akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi don a taimaka ma matasa.
Na. Ci gaba.
Akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi don a inganta ma matasa, amma ba a yi ba. To amma ina son ka sani cewa yau in aka waye gari, saboda abin da ya sa tun ɗazu da nake gaya maka, gwamnati tana da faɗi. Abubuwan da ya kamata a yi su ne ba a yi ba. So su suka kawo mu inda muke yau. Yau da gwamnati da ta ɗauko matasa, mu ji can a State Executive Council suna kawo abubuwan da za su ciyar gaba don taimaka ma matasa su samu walwala ta hulɗaya yau da gobe, da za mu san eh da suka je eh sun wakilci mu. Majalisa, matasa su ne kusan kashi 80 a cikin majalisa. Amma tun da kake Zamfara, ka ji an yi moving wani motion don a inganta rayuwar matasa? Kansu kawai suka sani, saboda they were there unfortunate, sun samu kansu cikin wannan yanayi.
Wato ba su tsammani ba.
Wasu suna iya wannan su, amma yau an waye gari, yana da kyau mutanen da muke zaɓa mu tabbatar da eh waɗanda za su iya shi ita wannan tafiya ta hito da shi. Wannan matashi ne za mu zo mu sa gaba. Muke da mandate, mu muka tura ka, ka wakilce mu. In ka je ba kai abin da ya kamata ba, za mu kira ka baya, mu ce ka dawo, mu tura wanda muka ga ya cancanta. Ita ne kawai maganar tahiya. Magana ce ta dole dole sai mun shiga cikin hulɗa ta siyasa, an yi da mu kuma mun tabbatar da abin da muka tura shi aka yi. Amma muddin ba haka aka yi ba, sai ya ga mutane sun tura matashi ya tafi, ba muradin su yake kariya ba, sai kaga ya canza wata alƙibla. To a wannan tahiya duk muka tura ka, muna nan a dunkule, muna da structure, muna nan a dunkule, kuma manufarmu tana nan. Matasa yau mun fahimci waɗannan da muke tura ba wakiltar mu suke ba. To saboda haka muddin tun da ba mu suke kare muradinmu ba, za mu zo mu tabbatar da mun dawo da su, mun tura waɗanda za su yi da mu. To muddin kuma muka tura mutum, shekara 4 ne zai yi. In ma muka ga ya dace mu yi ma kiranye ka dawo, kira ka za mu yi ka dawo. To ba abu ne na gwamnati ta kwashe su, a'a, magana ce ta yes, an yi tunanin za su je su kare muradin matasa. A matsayina na matashi yau in na samu kaina, duk abin da zan yi matasa zan kula da su. Ko kuma in ji meye strategic planning na jiha, akwai inda hulɗa ta muradi na a kare matasa. In babu, zan gabatar da wannan a matsayin korafi ko kuma a matsayin gudunmawa. In ba a yi ba, sai in dawo matasan da suka tura ni, to ku kun ji, kun ji, kun ji abin da ke nan wurin. Amma muddin muka tabbatar da wagga tahiya ga da take, mu yadda za mu shiga siyasar ga wanda muke son mu tura, kai in ka je ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. A tabbatar da uwayenmu mata an yi asibitota, an sa ma'aikata za su kula da wannan. Mu tabbatar da kasuwanninmu an inganta su. Mu tabbatar da tsakanin gari kaza da gari kaza ba a tare mutane, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. In muka baka a rubuce ka tafi, bayan wasu lokuta muka ga ba abin da ya faru, za mu je mu isko ka mu ce ma to ya alƙawari, alƙawalin mu ya ake ciki, ka yi ko baka yi ba? In baka yi ba, kana da niyyar yi, za mu baka uzuri kuma mu sake baka lokaci. In muka fahimci babu, to sai mu dawo mu zauna mu ga ya za mu yi kuma mu cire ka mu sa wani matashin da zai yi.
A dawo da kai gida.
A dawo da kai gida.
Ambassador Adamu Haruna, wannan tattauna ce wadda take mai faɗin gaske, watakila a karo na gaba za mu ɗora akan inda muka tsaya. A ƙarshe, wani saƙo kake son aikawa matasan jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya?
Abin da nake son To, abin da nake son faɗa ma mutane shine, idan baka shigo siyasa aka yi da kai ba, to waɗanda suka shigo, waɗanda ba su fahimci alƙiblar jiha ko ƙasa ba, in suka shigo su za a zaɓa.
Cikin sakan 30.
Kaga ba za a yi kuka da su ba. Da kai da baka shiga ba, da kai za a yi kuka. Hasali ma akwai wanda ke cewa ai mace mai kyau ba ana nuhin ita aka zaɓa a matsayin sarauniyar kyau ba, tana gidan wani tana aure. Amma wa'annan ɗaiɗaikun da suka ba da kansu a tantance su a matsayin sarauniyar kyau, cikinsu aka zaɓi ɗaya. To ina so mutane su fahimci cewa waɗanda ke hitowa a madahu na mulki suna neman mukamai na siyasa ba su ne kila suka cancanci a zaɓe su ba, amma sun zama available ga platform na siyasa don a zaɓe su, kuma cikin su ɗin dole sai an zaɓi ɗaya. To kaga kenan mutane masu daraja, masu dattako, masu kima da suka san abin da suke kamata su yi, sun koma can, tsoro ya hana su hitowa. Saboda haka za su ci gaba da lamenting, suna faɗin kaico, da wane ya yi kaza, da an yi kaza, da an yi kaza, da an yi kaza. To mu shine ba mu yadda mu yi ba. Za mu tsaya kai da fata mu tabbatar da mutane waɗanda suka san ya kamata, waɗanda suka san abin da ya kamata a yi, sun hito cikin mu da sun hito cikin fage na siyasa, sun shiga an dama da su, kuma mun zaɓe su. Amma rashin sanin wane ne ya hito ke da daraja da ya kamata mu zaɓa, shi yasa kake ganin yau komi na taɓarɓarewa. Waɗanda suka rage ɗin ne su ne ake zaɓa. Amma da mutane ko matasa za su dunkule su ce wane muka zaɓa don mun san zai kamata. Muna da yawan da za muka zaɓi mutum zai ci zaɓe. Amma rashin tsoro da rashin fahimtar me ake yi cikin fagen siyasa, ko kuma wasu da suka riƙe madafun ikon suna hana wasu su fito, shi yasa duk Allah ya kai mu inda muke. To da wannan kuma nake tunanin yana da kyau mutane su fahimci cewa siyasa fa mutane su cire tsoro su hito a yi da su. Wanda bai hito a kai da shi ba, ba zai koma gefe kuma yana kuma kukan cewa abubuwa sun taɓarɓare ba.
To Ambassador Adamu Haruna Tsafe, muna godiya bisa wannan lokaci da ka bamu na tattaunawa.
Masha Allah.
Kuma matasan jihar Zamfara su ma suna godiya da ma ƙasa gabaki ɗaya.
Masha Allah.